أعوذ بالله من سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومقداره العظيم.
والموازرة المعاونة.
Idan aka ce almuwazaratu, ya saurari wannan ɗin, saɓanin yadda 'yan duniya suke yi, kana zuwa dama sun san wani abu ne kawo ka, to a baka dama ma ka yi magana ba za a baka ba, sai a dinga zuciya ta dinga kyamar mutum, ta dinga kore shi. Shugaba ba haka yake yi ba. Duk wanda izo sai i zauna i saurare ka, duk abin da ka zo da shi i saurare ka. Idan kuma kaga ka'idar ɗan adam kenan, bisa wani mai hikima ke cewa ina daga abin da ɗan adam baya so ya ga an tambaye shi ya ɗauko abin da yake hannunsa ya bayar. Wannan yana daga tashin hankali. Wani ɗan uwa ya ce matata saboda ina ƙaunarta ne mata wani gata. Ke gatan mai kai mata? Ya ce kuɗi nake ɗiba in ba ta yadda za a yi wata guda bata tambayan ba. Ke in ta tambayan yau ta sake ta kuma tambaya ta, in na ji tambayar ta ishe ni sakin ta zan yi wallahi. To dan gudun ka in sake ta na gwammace ko nawa ne in ɗebo in bata, in ɗebo in bata ta ta kashewa har sai wani watan yayi, ba ma sai ta tambayan ɗin bayan kuma ɗaukowa. Yace ni tambaya ɗaya ce na rasa yadda zuciyata take son kuɗin nan na wallahi. To kuma siffar ɗan adam ce. Ta wani mai hikima yake cewa walau su ilan nasu turaba la'aushaku idza qila hatu an yamallu wa yamna'u. Da za ka yi sallama da mutum ka ce taimaka min za ka yi, ƙasa nake so ka ɗan ɗiba ka bani. Kaga sun koya kurin zai fa ɗebo ya baka. In ya baka yau, gobe ya baka, jibi ka kuma za ce tsuguna da kanka ka ɗiba, na gaji da baka. To shi ku shugaba alayhi salatu wassalam da yake rasulul alami ne shi, annabin talikai ne. Wannan ba ƙaramin mu'ujiza ba ce. Duk ƙarfin bawa a cikin sha'anin tafiya malam, wata rana sai kafarsa ta zame a nan gurin, sai an samu ranar da yana ganin mai karɓa kenan. Ballantana ma yanzu da ake yin CCTV ɗin nan, an sa ta ƙofar gida, kana zuwa shi kenan zai gaya wa masu gadi ku ce ban nan. Wani waliyi, wani bawan Allah a Mutawallin Sha'arawi ya ce in kana so ka gane kai na Allah ne ko ɗan duniya ne kai, ya ce da wannan ma'aunin wannan ɗin nan da shi za ka auna kanka, ka gane kai na Allah ne ko baduniyi ne kai. Ya ce yadda za ka yi shi ne ka gano tsakanin mai karɓa da mai kawo maka da wa kafa farin ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da tsakanin mai baka da mai zuwa sallama da kai kana ganinsa ka san wani abu ya zo karɓa, wanne zuciyarka tafi farin ciki da shi? To kaga wannan sai dai Allah kuma. To haka ne. To shi shugabanmu kaji mu'ujiza, bayanin tarihi bai bar wannan fagen ba sai da i kawo kamalarsa a gurin. Duk wanda izo don neman buƙata ko don neman wani bayani, aka ce sabarahu, manzo Allah zai haƙuri da shi har sai ya gama abin da zai iya tafi. Ko tafiya bai yi ba, manzo Allah ba zai ce ta yi ka tafi ba. Na'am.
ولا تؤبن فيه الغرم أي لا يذكرن فيه بسوء.
Kuma da aka ce la tu'banu fihi al-huram, ba a aibata mata a majalisin annabi, ai ba a ambatansu da mummuna, shine ma'ana la tu'banu fihi al-huram. Na'am.
ولا تنسى فلتاته.
Da kuma aka ce ba a biyan ta tuntuɓan wannan mazauni.
أي لا يتحدث بها.
In wani yayi wani abu da bai dace ba, ba a sake maimaitawa. Ba a sake maimaitawa. Abin da yasa sun shagala da Allah ne.
أي لم تكن فيه فلتة وإن كانت من أحد سترت.
Ba a tuntuɓe a majalisin annabi. In kuma wani yayi sai a suturta shi. To mu kuma yanzu saɓanin namu majalisin kenan. Mu kuma wajen biyan tafallatatu ne. To sai mu koyi da annabi. Mu manta da duk irin waɗannan abubuwa.
ويرفدون يعينون.
Da aka ce suna taimakon ma'abocin buƙata, ma'anarsa shine nuna suna taimakonsa.
والسخاب الكثير السياه.
Da aka ce manzan Allah baya laisa bisa habin, to ma'anarsa ba mai yawan hayaniya ba ne malam.
وقوله ولا يقبل الثناء إلا من مكافئ.
Kuma da aka ce shugaba baya karɓar yabo ko kirari sai daga wanda yake mai daidaito.
قيل مقتصد في ثنائه ومدحه.
Aka ce ai mai daidaiton ma'anarsa wanda yake tsakaitawa, ina yin yabo daidai da abin da idace da shugaban
نعم.
a cikin yabansa. Kar mutum ya je idinga shirgo abubuwa iri-iri. Kaga Shehu Ibrahim haka ya faɗa: iza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la taktashil kufra. Sannan a wani gun kuma ya ce Muhammadu Abdullahi, annabi bawan Allah ne. To haka ake yaban annabi. To idan yaban ya zo a haka, shugaba sai ya karɓa, sai ya karɓa.
وقيل إلا من مسلم.
Wata maganar aka ce a'a, baya karɓar yabo da kirari sai ga wanda yake musulmi, sai ya karɓa.
وقيل إلا من مكافئ.
Sai wata maganar aka ce mukafi'u a nan shine mai tukwici.
على يد سبقت من النبي صلى الله عليه وسلم له.
Bisa, bisa wata babbar baiwa da annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa, to in ya zo ina kirari ina yabo, manzo Allah ba zai ce da shi komai ba, sai ya karɓa.
ويستفزه يستخفه.
Da aka ce yastafizuhu, yana ɗiban sa ya aikata abin da ba shi kenan ba.
وفي حديث آخر.
Ya zo a cikin wani hadisi daban.
في وصفه صلى الله عليه وسلم.
A cikin siffanta annabi sallallahu alaihi wasallama.
منهوس الأكب.
Aka ce shugaba sallallahu alaihi wasallama mai shafaffen dunduniya ne.
أي قليل لحمها.
Ai wanda naman jikin dunduniyarsa ba mai yawa ba ne. Dunduniyar manzo Allah ba katuwa ba ce, yana da ƙarancin nama a gurin kan dunduniyarsa.
وأهدب الأشفار.
Da aka ce a hadabul ashfari.
أي طويل شعرها.
Ai mai dogon gashin idaniya sallallahu alaihi wasallam.
الباب الثالث.
To an gama da babi na biyu. Duk abin da yake cikin babi na biyu an yi magana a kansa. Alƙali Iyad, Allah ya saka masa da alheri. To yanzu kuma ga babi na uku. Yadda aka shigo babi na biyun nan cewa ifi takamilillahi ta'ala lahul mahasina khalqan wa khulqan.
الله أكبر.
A waɗannan biyun a kansa muka ɗau tsawon lokaci muna magana. To yanzu kuma gashi za a shiga babi na uku. To shi kuma babi na uku aji abin da ya ƙunsa.
فيما ورد من صحيح الأخبار ومشهورها بعظيم قدره عند ربه.
Shi kuma wannan babi na uku zai yi magana ne cikin abin da izo na daga ingantattun hadisai da kuma mashahuranta wanda suke bayani da girman alƙadarin manzan Allah a gurin Ubangiji.
ومنزلته.
Da kuma babban masaukin manzan Allah a gurin Allah.
وما خصه به في الدارين من كرامته صلى الله عليه وسلم.
Da abin da Ubangiji yake banci manzan Allah da shi a nan duniya da gobe alkiyama na daga karamomi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine abin da Har mu gama babi na ukun nan ba za ka ji an yi wani zance ba in ba wannan ba. Bayanin kasaita da buwayar annabi a gun Allah. Har a gama kuma sai a ce abin kuma ya wuce tunani. Ɗan adam ai ba zai iya sanin matsayin annabi a gurin Allah ba. Abinda dai Allah ya faɗa dama alƙali ile ce abinda muke nufi mu ɗauko abubuwan da ƙanshinsu a fili ya bayyana gashi nan kowa yana gani. Shi ne abinda kawai muke nufi, amma ba wai mai mutane bayani haƙiƙanin lamari ba. Wannan haƙiƙar annabi sai Allah, haƙiƙa muhammadiyya sai Allah. Allah ka ba mu albarka annabi. To shi ma wannan fasali ba ƙaramin fasali ba ne malam. Shi zai magana ne akan hasa'isu, keɓance-keɓancen annabi. Shi kaga ɗan adam yau ɗin nan a duniya yanzu ko masu wadata malam, babban burinsu a ce sun samu wani abu da a inda suke rayuwa kusan su kaɗai ne da abu. Ya ce ai mota nan da kake ganinta a Kano ƙwaya uku ce. Sai dinga da'awa ina jin daɗi saboda wata nau'in ɗan kususiya da ma bata kai ma mukamin kususiya ba, tunda wani yana da ita wani ma yana da ita. Amma yanzu jin daɗinta tunda bata zama ruwan dare ba, shi yanzu akwai wata manzila a kansa. To shi kuwa shugaba sallallahu alaihi wasallam abinda za a bashi ne min awwalid duniya ilan qiza'iha, babu wanda yake da wannan abin sai shi. To yaya wannan daraja kake ganin ta? Daga farkon duniya Allah ya zaɓi wani ya bashi, annabi ma ya zo ya ce su zubi kaɗai na taɓa bawa. To ba a yi haka ba. Shi kaɗai ne tak daga farkon duniya zuwa duniya ta ƙare. Ka dafa ƙur'ani ka ce wani ba wanda zai zo a kuma bashi wannan abin, ba za ka yi ƙarya ba, za ma ka yi azumi ba ko a gun malaman shari'a. Yanzu wani zai zo ya kuma Isra'i? Ba dama. A ran nan aka buɗe wannan ƙofa, a ran nan aka kulle ta. Sai shugaba Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To shine nan alƙali su zai ta magana ita nan babu nan gaba kaɗan Isra'i da Mi'iraji za mu shiga. Malam, mu'ujiza mai ban tsoro, mu'ujiza da ta mai da kowa ammi. Malam, Allah ƙara masa tsira da aminci. To.
لا خلاف أنه أكرم البشر وسيد ولد آدم.
Ce la khilafa, ba saɓani, annahu cewa shugaba annabi Muhammadu akramul bashar, duk ɗan adam ɗin da yake duniya bai kai matsayin manzon Allah ba. Annabi shine mafi girma daga kowane ɗan adam. Malam, ɗan adam fa jinsi ne wanda Ubangiji ya ce na girmama jinsin ɗan adam. Ba wani makhluki da zai fito doron duniya face sai ya samu wani ya fi shi wani abu. Ko komai mukamin martaba da tafiya a cikin sha'anin Allah, to in aka ce wani ga waɗansu sai ka ga ya faɗi da wasu martabobin akan wayancan ɗin. Wata ran Shehu radiyallahu anhu a nan muna tare ya taɓa zuwa bayani kamar haka, yace yanzu niyan sai nuna Usman ɗan Kakale, sai ya ce wannan ba a zahiri dai haka ai almajiri na ne. Sai ya ce amma abu nawa yanzu ya fi ni da shi wannan ɗin. Ya ce yanzu da wuta ta lalace a nan gidan shi za a kira a ce ya zo ya gyara ta. Ya ce ni waya wuta wace na sani a ciki, kaga ban zan iya ba. Ni ma idan larura wannan abin ta same ni in bai zo ba ina cikin tashin hankali. Kaga maziya ce wannan. To ba a samu wani makhluki da yake da maziya kan manzon Allah ba. Min awwalid dunya ila inqidaiha. In dai abu ne wanda ike wannan abin na daraja ne, to ya fi kowa wannan abun. Nasa ma ba a jinsin irin na kowa yake ba. Kar ka ɗauka abun ne iri ɗaya amma nasa ya fi yawa. A'a, bai yi kama ba gaba ɗaya. Yanzu su annabi Musa ba sun zo sun yi mu'ujiza ba a duniya? Sun yi mu'ujiza, ya buga sanda a jikin dutse, ruwa ya tsage, Ya shiga sun yi tafiya a ciki, ya tsaga ruwa. To shugaban halitta da ike ta sammai bakwai fa, sun yi kama da juna? Ha, ba su yi kama da juna ba. Shi ruwan da Annabi Musa ya keta watakila ko kilomita 2 bai kai ba, ko 3. To nan ku ya tsaga duniyar sammai min awwaliha ila akhiriha. To haka ne. Annabi Isa ya tsaga, ya tashi matacci. Kamilu zati ya magana da kututturen dabino. Kututturen dabinan nan jazuba ce ta kama shi ma a kansa. Ya ce da kututturen dabino, hawo kan mumbarin nan ka tsaya, saboda huɗu ba nake yanzu. Ya tashi ya je ya hau kan mumbarin ya tsaya a kusa da shugaba. Shugaba ya ce in fa ban ba shi haƙuri ba har tashin kiyama kuka zai ta yi bai daina. To ina za ka haɗa wannan da waccan? To a gaba ɗayan maratibin duniya haka annabi yake da kowa, sai dan mutum ne bai gane ba. Kisa yake ɗauke hankalin bayi, yake ɗauke hankalin masu sansa gabarin komai sai shi ɗin. Sallallahu alaihi wasallam.
وأفضل الناس منزلة عند الله.
Shi ne mafi girman mutane matsayi a gun Allah.
وأعلاهم درجة.
Shi ne mafi ɗaukakar darajar bayi a gurin Allah.
وأقربهم زلفى.
Ya fi kowa kusanci da Ubangiji.
واعلم أن الأحاديث الواردة في ذلك كثيرة جدا.
Ka sani hadisai masu zuwa a cikin wancanan ka suna da yawa ƙwarai da gaske, ji alƙali.
وقد اقتصرنا منها على صحيحها ومنتشرها.
Sai dai zan takaita ne a bisa kawo ingantattun da kuma waɗanda suke sun yaɗu a duniya kowa ya san su.
وحصرنا معاني ما ورد منها في 12 فصلا.
Mun jawo ma'anonin abin da ya zo a cikin wannan a cikin fasalai-fasalai guda 12. Fasalai 12 na ware zan yi bayanin wannan abin.
الفصل الأول.
Wannan fasali na farko kenan.
فيما ورد من ذكر مكانته عند ربه عز وجل.
A cikin abin da izo cikin bayanin matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama da darajarsa nan ga Ubangijinsa mai girma da ɗaukaka.
والاصطفاء.
Da kuma zaɓin da Allah ya yi masa.
ورفعة الذكر.
Da kuma yadda i ɗaga ambatansa ya ce wa rafa'ana laka zikiraka. Eh, mun ta bitar wannan da 'yan uwa a guraren maulidi. Yana rafa'u zikir malam. Kaji Alƙali Iyad a farkon babun nan inda zai wannan magana, kaji abin da ya faɗa. Ke wa rifa'atu zikiri da ɗaga ambato. Duk wani mai daraja a duniya ba a bashi rafa'u zikir ba. Shi yasa ana tafe watan wata rana sai ka nemi ambatansa ka rasa gaba ɗaya. Ka nemi darajar tasa gaba ɗaya ka rasa. Ka nemi komai nasa ka rasa. Amma banda annabi. Shi kullum ƙara kyau ike yi. Ƙara ƙaye ike yi. Sallallahu alaihi wasallam. To Allah ne ba shi rafa'u zikiri, ɗaukakar ambato. Eh, kullum kullum duniya aikin ambatansa take yi. Ba a duniyar musulmai ba, ba a duniyar kafirai ba.
والتفضيل.
Da kuma fifiko.
وسيادة ولد آدم.
Gashi cewa shine shugaban 'yan adam baki ɗayansu.
وما خصه به في الدنيا من مزايا الرتب.
Da abin da Allah yake banci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da shi a cikin duniya na daga mazaya na martaba, duk wata maziya, tunda an san akwai afdaliya akwai maziya. Almaziyatu malamai ma tun daga nan suka gano almaziyatu la taqtadil afdaliya. Eh, maziya wata daraja ta gefe ta zo ta hukunta fifiko akan wanda aka san gaba ike, ba za a yi haka ba, ba za a yi haka ba. Yanzu ka duba sahabbai, ai suna da darajoji, suna da matsayi akan bayi. Mutum nawa ka samu masu maziya da aka nuna kaman maziya suna da fifiko a kansu ta kan maziya? Yanzu Uwaisul Karni duk mukaminsa ya kai sai na Umaru? Eh, silin gashin sai na Umaru ya fi Ya fi Uwaisul Ƙarni. Amma yanzu wata maziya ce annabi yake nuna mar, yake cewa ka je neman ma gafara Allah, ka je ka gurfana a gabansa, yana da wata manzila da ta hukunta ka je ka sunkuya din a gabansa. Haka ne. Daga nan suka ce to kaga maziyar Uwaisul Ƙarni bata fifita ya fi fifiko akan sai na Umar ba. To manzan Allah ne ba a taɓa samun haka a kansa ba, ba wani mai maziya a kansa, babu, babu. Da mazayar rutabu gaba ɗaya, shi sa alƙali ya kawo ta a nan. Duk maziya da ka sani mutum yakan bayyana da ita ya nuna kamar ya fi wanda ike ƙasansa, ike gabansa, annabi ba taɓa samu ba. Ahalul haƙƙi kaf ɗinsu sun gurfana a gabansa. Wani wanda zai za a zo a shugaba ya ce kai wannan ya fi ni kaza, wannan ya fi ni, ba dama. Allah bai yadda da haka ba, bai hukunta haka ba, fi ma mazaminar zamani da kuma abin da zai zo na daga zamani nan gaba, babu.
وبركة اسمه الطيب.
Sai ka samu ƙasitaccen malami, amma in ya zo yana magana ɗalibai ma sai su nuna ba sa jin daɗin zancensa. Amma idan ɗalibinsa ita so ina bayani, sai a ce ma kamar ya ninka malamin sau miliyan. Kaga maziya ce wannan kur bata hukunta ya fi wannan malamin ba, bata hukunta ba. Ko a ce ga ɗalibi shi ne sunansa ike filfilwa a duniya, amma malaminsa ba a san shi ba. Sau nawa aka samu haka? Ina kitatuman malaman su Imamu Maliku? Ba a san su ba. Rana za ta fito ta faɗi ba a ce Imamu Maliku ba, ba zai yiwu ba. To ina malamansa? Ina malamansu? Babu, babu ambatonsu. Saboda me? Saboda maziya ce wannan Allah ya bashi. To shugaba ne ba za a samu haka ba, ba dama wallahi, ba dama. Shi in dai ka zo akan martaba to sun kuya a gabansa, in ya zo ba magana. Isa mai yabansa ya ce ta za'alatil aqdaru an qadar sayyidi. Martaba in dai ta zo gaban annabi to ta halaka, ta faɗi. Ba ajiyan ba har a yau, ba ahalul mazaya ɗin suna nan ba yanzu a duniya. To ka je gaban shabbakinsa ka ga yadda suke yi. Za ka ji motsin wani ɗan adam idan ya je nan gun? Ba ka ji wallahi. Kowa allazi wahidin ne zuwa yake nema. Maziyarka a nan sirrinta yake. In an dunkule an kame ta ba za ka ƙara komai ba. Haka yake. Sallallahu alaihi wasallam.
وبركة اسمه الطيب.
Da kuma albarkar sunan nan nasa mai tsarki. Sunan ma da aka bashi ya gagara halitta da shi. Sallallahu alaihi wasallam.
أخبرنا الشيخ أبو محمد عبد الله بن أحمد العدل إذنا بلفظه. حدثنا أبو الحسن الفرغاني حدثتنا أم القاسم بنت أبي بكر بن يعقوب عن أبيها حدثنا حاتم هو بن وكيل عن يحيى وابن إسماعيل بن عن يحيى الحماني حدثنا قيس عن الأعمش عن عباية بن الربعي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال.
To kaji magana Alƙali Iyad da ya ce za mu kawo magana wacce take ingantacciya. To su Alƙali Iyad Allah ya musu wani kashafi, magana ce ta sirrin babba tare da su na sha'anin shugaba. Haka kuma ka ga fa Alƙali Iyad a zamaninsa shine bangon ƙarshe a ilimin hadisi. A ilimin hadisi. Yasa littafinsa yake da albarka, ƙarfin saninsa da annabi, ƙarfin muhabbarsa da annabi ta sa shi sa waɗansu da ba su kai matsayinsa ba sai su dinga cewa wai Alƙali Iyad a cikin Ashafa ya kawo raunanan hadisai. Ana zancen annabi malam, ina magana rauni? Zancen shugaba fa ake yi malam. Kawo hadisin nan, hadisin nan na wannan wanda za a faɗa yanzu. To saboda haka waɗansu sai su ce to ai hadisin akwai wani a ciki, akwai wani a ciki. To ina zancen wani malam, ana zancen martaba annabi.
Ana zancen Alƙur'ani yadda ike kaiwa da komowa cikin girmama sha'anin shugaba akan wani ɗan adam, akan ilimin ma zannu ne ma fa, zanni subutu ne fa zancen duk hadisi fa gaba ɗaya. Yanzu an ce wannan hadisin za'ifi ne, to me yasa ya zama za'ifi? Abin da yasa wane ne a ciki, wanan nan rarrauna ne, ba a karɓa hadisinsa. Me yasa? Ai an gano yana mantuwa ne. To tun da yana mantuwa gaskiya, kuma gashi shi ya faɗa yanzu, to ta yiwu sanda zai faɗi hadisin nan ya mamanta abubuwa da yawa. To wani malamin mu ya ce, to in kuma lokacin bai manta ba fa yi faɗa daidai. To amma dai dan kariya ga janabin shugaba shine su malaman hadisi suka bi waɗannan hanyoyi, suka bi waɗannan hanyoyi, suka tace. Amma fa suka yi magana cewa saboda suna da wata masaniya akan ƙarfin jalalan manzan Allah. Amma idan fa hadisi ya zo a muƙamin falala annabi, bayanin falala, to ba magana, haka za a haƙura a yadda, domin ai ya wuce wannan falalar da aka faɗa. Dama tsoro ake kar a je a wuce gona da iri. To nan gonan ma har yau ba a ganta ba. Neman dai a ga gonar ake yi. Gona tana gun Allah, shi kaɗai ne zai nome a bas. Yanzu kamar wannan hadisin da za a kawo, ga mutane nan kamar wajen guda shida. To kaga sai na Abdullahi dan Abbas, ai kaga wannan sahabi ne. To a baya dan Rabi'i suka ce matrukul hadis ne, shi in ya faɗi hadisi ma ba a karɓa. Sannan ga a Amashu, to shi kuma a Amashu ƙarfan wato ya hafiz ne, ya kai muntaha a cikin ƙarfin hadisi, amma ga Abayatu ɗan Rabi'i ya shiga tsakaninsu kuma. Sannan ga shi Yahaya, suka ce wannan da'ifi ne. To sannan a ciki an samu wannan matsalolin ƙwaya biyu, da Abayatu ɗan Rabi'iyu da shi wannan Hammaniyu, amma duk sauran ingantattu ne, sahihai ne, lafiyayyu ne, ana karɓar hadisi daga gurinsu. To yanzu duk ba wannan magana ake ba, shi hadisin me ya faɗa shi ne za a yi maganar, a ji kuma aya ƙur'ani ta dafa masa ma ko bata dafa masa ba. To duk za a ji wannan zance.
قال رسول الله صلى الله تعالى قسم الخلق
Halitta malam shi ya faɗa, ya ce Allah da ita shi sai iraba halitta gida biyu. Da iraba halitta gida biyu, sai ya ɗauke ni ya sa ni a ɓangaren da ifi daraja. Na farko kenan.
فذلك قوله تعالى أصحاب اليمين وأصحاب الشمال.
To wannan shine faɗin Allah da ice wa ashabul yamin ma ashabul yamin, wa ashabul shimal ma ashabul shimal. To manzon Allah sai ya ce wannan su ne rabobi da Allah yi duk duniya halitta. Malam, mutane iyakacin su kenan, imma sa'idai imma shaƙiyai, su kenan. Allah bai taɓa yin nauku a tsakiya ba, a ce wannan ba shaƙiyi ba ne, ba sa'idi ba ne. A in wannan ɗan aljanna ne, to ko kun ɗan wuta, shi kenan.
فأنا من أصحاب اليمين.
Shugaba ya ce na gaya muku ku mutanen duniya, na rantse da Allah ina cikin ashabul yamini.
وأنا خير أصحاب اليمين.
Idan aka auna ashabul yamini kaf ɗinsu ɗaiɗai da ɗaiɗai, na fi kowa a ciki. Inda za a haɗa su don ƙarfinsu da saninsu Allah, na fi su daraja duk da haka.
ثم جعل القسمين ثلاثا.
Sannan sai Ubangiji maɗaukakin sarki ya haɗa ashabul yamini da ashabul shimali, ya sake raba su gida uku.
فجعلني في خيرها ثلثا.
Sai ya ɗauke ni isaka na asulusin da ifi kowanne daraja.
وذلك قوله تعالى.
Wannan shine faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة والسابقون السابقون.
To kafin fa ashabul maimanati da ashabul mash'amatu, su ne ashabul yamin da ashabul shimali.
Sai Allah ya ƙara da na uku, ya ce akwai asabiquna sabiquna, magabata wanda su ba a tantama a kansu. To.
فأنا من السابقين.
Shugaba ya ce ina cikin asabiquna.
وأنا خير السابقين.
Duk sabiquna ni ne shugabansu. To, kaji fa.
جعل الأسلاس قبائل.
Sannan wannan ƙabilu, wannan dangi ukun, ashabul yamini da ashabul shimali da asabiquna sabiquna, sai Allah idan da su suka koma ƙabilu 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 ƙabilu. Duk ƙabilar duniya ka samu ukun nan a ciki. Akwai 'yan dama mutanen kirki, akwai lalatattu kafirai waɗanda suke 'yan wuta, akwai na gaban gaba waɗanda su waɗannan ashabul yamini ɗin su ne almajiran asabiquna sabiquna ɗin nan. A gurinsu suke samun albarka, suke samun sirri, kama daga ɓangaren salihan bayi da siddiƙai da shahidai da annabawa da makamantansu, suna cikin asabiquna sabiquna. Duk ƙabilar duniya ka samu haka. Akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza, akwai kuma ahalin kususiya a cikinsu.
فجعلني من خيرها قبيلة.
Sai Ubangiji ya zaɓi ƙabilar da tafi kowace, sai ya ce ni ne a cikinta.
وذلك قوله تعالى.
Wannan shi ne faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
جعلناكم شعوبا وقبائل.
Allah ya ce muka sanya ku jama'a jama'a, muka sanya ku ƙabilu ƙabilu.
الآية.
Karanci aya har ƙarshen ta. Isa shau ya ce a rani uhibbul urba, duk Larabawa ina son su saboda shugaba na ɗan wannan ƙabilan ne.
فأنا أتقى ولد آدم وأكرمهم على الله ولا فخر.
Shugaba ya ce ni ne mafi tsoron 'ya'yan Adamu gaba ɗaya, 'yan Adam kaf ɗinsu na fi kowa tsoron Allah. Wa akramuhum alallah, ni ne Allah yake kallo a cikinsu. Kaji fa wannan haka masu yabo ba haka muke faɗa ba, in mun zauna gun maulidi ba haka muke faɗa ba. To nanatawa muke yi, da kansa ya faɗa. Ana atqa walad adama wa akramuhum ala Allah. Subhanallah. Inna atqakum wa a'lamakum billahi ana. Allah ne ya ce shari'a ce, ka gaya musu hakan nan, ka gaya musu. Allah akbar. Rana tana nan zuwa malam da Allah yake kiranta yau mutagabun, ranar kamunga. Kafin a ce kamunga wai ka zaki wannan, in an ga shugaba ne ran nan za a yi kuka. Ahalul haƙi wanda suka bi shi da kyau sai sun yi burin ina ma mun ƙara kan hidimarka. Ba mu ga yadda abin yake ba ne, shi yasa ranar da zai hau kan almaƙamul mahamud, ran da zai bayyana a filin kiyama malam, ran da zai tsaya a gaban zati, ran da zai sujjadan nan a ce ɗago kanka, ran da zai a ce da shi saltuɗa washfa an tushafa, ran da an biya'u za su zo suna gaishe shi malam, yana karɓar gaisuwarsu, su ne masa kirari. Nabi Ibrahim yana cewa ni ne ne addu'an nan fa a kanka, na dinga wa jama'a ta da zuri'a ta addu'a, ina cewa rabbana wa ba'as fihim rasula. Ni na dinga cewa Allah ya aika mun kai wajen jama'a ta dan su tsira. Me kake so? Ce sana kusa da kai. Shikenan. To haka yake.
ولا فخر.
Yace wannan fa duk ba wani alfahari ba ne, haka kawai aka shirya dama. Ba wai wani zance ne wanda za a yi ta fama da kai ka yadda ko a kawo ma hujja, a'a, ba abu ne haka kurin aka yi ni, ba maganar alfahari ba ce. An magana alfahari ce, ku saurare ni in na zo ƙofa aljanna ku ga yadda nake. Ahalul haƙƙi kaf ɗinsu suna jiran in zo tukunna in buɗe musu ƙofa su shiga. In ban zo ba, ba mai shiga aljanna. To wannan makaman alfahari kake so, ka tsaya tukunna Allah ya bani mukamin nan da ya ce a sa an yab a saka rabbuka mukamin mahmuda. To wannan, amma yanzu wannan abun haka abun yake, babu wani canji kurum, ba wani abu ba ne wanda aka ɓoye ko aka za kaza, ba haka ba ne.
Matsayi ne wanda ba wai da shi ma nake wani alfahari ba.
ثم جعل القبائل بيوتا فجعلني من خيرها بيتا.
Sannan sai Ubangiji ya sanya dukkan ƙabilu suka zama gidaje gidaje, ai gidaje ne suke haɗa ƙabila. Sai ya ce faji alani min khairiha baita, gidan da na fito duk kaunu babu kamarsa. Shi sa ma yana daga hususiyarsa, gidansa ɗaya ne tak a duniya. Ai ba gidaje ba ne, dama halara cewa take inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti. Haka yayi gida biyu a ce ahlal baitani, a ahlal baitaini ba za a faɗi haka ba. Gida ne guda ɗaya wanda aka wani gaba ɗaya da shi shine ka'abarsu, shi suke kewayawa. Haka yake. To Allah ya manzo Allah ya ce sai Allah ya fito da ni a gidan da ifi kowane gida. Allah alaihi wasallam.
فذلك قوله تعالى إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت.
To wannan shine faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki da yake cewa haƙiƙa Ubangiji maɗaukakin sarki yana nufin ya tafiyar da dauɗa a gabarinku ya ku mazuwa gidan annabta.
الآية.
Karanci aya har ta.
وعن أبي سلمة عن أبي هريرة قال:
An karɓo daga Abi Salamata daga Abi Huraira ya ce,
قالوا يا رسول الله متى وجبت لك النبوة؟
Suka ce ya ma'aikin Allah, yaushe ne annabta ta tabbata a gare ka?
قال وآدم بين الروح والجسد.
To ai ka sun san waccan ta farkon, sun san wannan ta farkon. A ba shine ran da ya shekara 40 ba mala'ika ya zo? Ai wannan ba ita suke tambaya ba. Wannan lissafin shekarun ran da ya shekara 40 da kwana ɗaya mala'ika Jibril ya zo, aka kawo saƙon Allah, aka shekara 23. Mata wajabat lakan nubuwatu, yaushe annabta ta tabbata a gare ka? Cewa Adamu bainar ruhi wal jasad. Yace ai tun san da ba annabi Adamu nake annabi, tun san da ba a yi Adamu ba. To a lokacin yake cewa annabi Adamu yana tsakanin rai da jiki. To kamar ba Adamun kenan a lokacin.
وعن واثلة بن الأسقع
An karɓo daga Wasilatu ɗan Asqa'u ya ce,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
إن الله اصطفى من ولد إبراهيم إسماعيل.
Ubangiji ya zaɓi 'ya'yan annabi Ismaila a cikin 'ya'yan da annabi Ibrahim ya haifa.
واصطفى من ولد إسماعيل بني كنانة.
Sannan Ubangiji ya zaɓi Bani Kinanata a cikin 'ya'yan da annabi Ismaila ya haifa.
واصطفى من بني كنانة قريشا.
Sannan Ubangiji ya zaɓi Ƙuraishawa a cikin dukkan Banu Kinanata.
واصطفى من قريش بني هاشم.
Ubangiji ya zaɓi Banu Hashim a cikin Ƙuraishawa baki ɗayansu.
واصطفاني من بني هاشم.
Ni kuma a cikin Banu Hashim Allah ya zaɓo ni, ni kaɗai.
ومن حديث أنس رضي الله عنه:
Ya zo a cikin hadisin Sayyidina Anasu, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
أنا أكرم ولد آدم على ربي ولا فخر.
Ni Allahu akbar, subhanallah. Wannan kaji girman wannan fasalin mala, kaji girman wannan babun na alƙali. Shi nan ba wata magana. Yanzu an tsallake matattakalar azharar launi a da'aja anjala, an fita daga nan yanzu. Yanzu magana ake maka ta in ma ba a faɗi wa'yancan ɗin ba to ka ji wayan nan. Shugaban halitta ya ce ana akramu waladi Adama, ‘ya'yan Adam kaf ni ne shugabansu a larabi, ba wai a gun kowa ba, a gun Allah ma ni ne gaba. Wala fakhara, bana ba dan alfahari na faɗi wannan ba.
ومن حديث نعم وفي حديث ابن عباس:
Ya zo a cikin hadisin nan na Sayyidina Abdullahi dan Abbasin,
أنا أكرم الأولين والآخرين.
Ni ne shugaban na farko, ni ne shugaban na ƙarshe. Allahu akbar.
ولا فخر.
Ba da alfahari ba.
وعن عائشة رضي الله عنها.
An karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta.
عنه صلى الله عليه وسلم.
Daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
أتاني جبريل عليه السلام.
Ya ce shugaba yake cewa mala'ika Jibrilu ya zo gare ni.
فقال.
Sai ya ce da ni:
قلبت مشارق الأرض ومغاربها فلم أر رجلا أفضل من سيدنا محمد.
Ce yanzu da ka ga na zo gurinka ya Rasulallah, daga wani aiki ne, assignment ne Allah ya bani, aiki ne ya bani ya in ce in je in bincike ga baki ɗayan bil adama tun daga ɗan adam ɗin farko har ɗan adam ɗin ƙarshe, in bincika su, in auna su da kai, in ga waye ya fi daraja. Yace to yanzu na je na jujjuya, na bincike masharikal ardi wa magaribaha. Ka ji fa, ka san ɗan adam yana da rauni mala. Yadda za ka gane raunin ɗan adam, cewa ɗan adam bai idrakin komai ba malam, kullu yaumin akan ganin sabuwar halitta Allah kake. Yanzu kana fita titi, wanda za ka fara gani shine wanda baka taɓa ganinsa a duniya ba. Wani irinsa ya kuma wucewa, shi ma baka taɓa ganinsa ba. Wani ya kuma wucewa, ka shekara 100 a duniya kullum a haka kake. Kai daga nan ka san cewa halitta Allah tana da yawa. To a ran nan mala'ika Jibril ya ce babu wani ɗan adam, ni ko kai ko shi, wanda baya nan, wanda mala'ika Jibrilu a wannan ranar bai ɗaga shi ya jinjina shi ba. Allah ya ce in je in jinjina kowa, na bincike kowa, in buga stam a kanka cewa kai ne anta akramu alallah, kai ne mafi girman bayi ga Allah kaf. Ce yau ya ce in zo in gaya ma haka, na bincike gabas ɗin duniya da yammacin duniya, ban ga mutum da i kusa i kama da kai ba ma babu.
ولم أر بني أب أفضل من بني هاشم.
Kuma sannan na bincika ban ga wani family a duniya kamar familin gidan Hashimu ba, gidan da ka fito. To nan shine ya fi kowane family daraja.
وعن أنس رضي الله عنه.
An karɓo daga Sayyidina Anasu, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
أن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بالبراق ليلة أسري به.
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama an zo masa da buraka a daren Isra'i.
فاستصعب عليه.
Sai wannan buraka ta nemi taitoma a gare shi.
فقال له جبريل.
Sai mala'ika Jibril ya ce da wannan buraka:
بسيدنا محمد تفعل هذا؟
Ya kike yin haka a gaban shugaba sallallahu alaihi wasallama?
فما ركبك أحد أكرم على الله منه.
Ke wannan buraka, ba wanda ya taɓa hawanki kamar shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
فارفض أرقا.
Yana jin haka daga mala'ika Jibrilu, sai gumi ya dinga keto mata.
وعن ابن عباس رضي الله
An karɓo daga Sayyidina Abdullahi dan Abbasin daga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
لما خلق الله آدم أهبطني في صلبه.
Yayin da Allah ya saukar da ni, yayin da Ubangiji ya halicci Annabi Adamu, sai ya saukar da ni a ban ƙasa a cikin ina cikin tsatsan Annabi Adamu. Shugaba ya ce ranar da aka sauko da Annabi Adamu doron ƙasa, to ina nan a cikin jikinsa a lokacin.
وجعلني في صلب نوح في السفينة.
Sanda Annabi Nuhu Allah ya ce da shi ya ƙera jirgin ruwa, to yana aikin ƙera jirgin ruwan nan, to ina cikin jikinsa a lokacin.
وقذف بي في النار في صلب إبراهيم.
Lokacin da aka zo za a wurga Annabi Ibrahim a cikin wannan wutar, shugaban halitta ya ce a lokacin ina tare da shi a cikin jikinsa. Shi yasa wuta ba za ta iya ƙona shi ba, ba abin da zai same shi. Ga ƙarfin yaƙini, ga ƙarfin sanin Allah, saboda ina cikin jikinsa, ina sharafinsa a lokacin nan.
ثم لم يزل ينقلني في الأصلاب الكريمة إلى الأرحام الدائرة.
Sannan sai kuma daga nan Ubangiji bai gushe ba yana cirato ni daga cikin tsatso-tsatso na mazaje masu girman daraja, duk tsatsan da na shiga babu kamar sa. Shi ya sa ya fara ba da sample da Adamu da Ibrahimu da Nuhu. Yace to daga nan sai na dinga shiga cikin tsatso manya-manya masu girma.
حتى أخرجني
Ilal arhami ɗahirati, izuwa mahaifa ta mata wadda duk mahaifar da na shiga babu tsarki a duniya kamar ta. Maza dai mutum ya je itar da Allah yana karo da wannan zancen na shugaba. Mutum ya je ya ci gaba da danganta munanan kalamai ga iyayen annabi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mutum ya shiga wuta. Ga annabi yana cewa daga nan Ubangiji bai gushe ba yanquluni minal aslabil karima ilal arhami ɗahirati. Mutane shaidan ya nemi musu wani irin kiɗa a kansu. Allah yana cewa allazi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fi sajidina. Sa idan ba ka cikin ahalin fanni ka yi haƙuri, ma'abota sanin abin su yi ma bayani. Idan ba ka daga cikin ahali na takhassusi a fanni, ko duniya yanzu ta yadda da wannan. Na faɗa wa 'yan uwa, ina cikin tafiya sai na kunna rediyo na ji wata ta an wani babban masanin ilimin likitanci daga asibitin Aminu Kano tana tambayarsa, likita, ina so ka bani shawara, idan ni yanzu ina da ciki, me ya kamata in dinga ci, me ya kamata in dinga yi, me ya kamata in dinga yi don in samu na haihu lafiya? Ansar da ibata sai ya ce wannan ki bari tukunna sai idan likitan da ike magana akan ɗan jinjiri zamanin da yake cikin uwarsa, amma ni ba ni da alaka da wannan. To ka duba tambayar da ta yi, ko kai yanzu da ba likita ba, ba za ka iya ansa wannan tambayar ba. Ki daina zama sauro yana cizon ki, ki dinga cin abinci mai kyau, ki dinga abubuwa, kina motsa jikinki. Amma saboda ina so in nuna wa duniya cewa akwai takhassusi, ma'abota fanni a ƙyale su da fanninsu. Idan ka san baka cikin 'yan fanni ka haƙura. Akwai waɗanda suka fi ka ƙadami mai kaifi mai zurfi a ciki, to ka ƙyale su, in sun faɗi magana ka yadda da abin da suka faɗa. To amma a addinin annabi ne da janabin manzon Allah ba a yin haka. Sai kowa ya dinga zaren magana ina faɗa. Ɗan abu ɗan ƙanƙani a duniya a zo ana science a kansa, ana ilimi mai zurfi a kansa. Idan masu abin suna magana ka haƙura ka ƙyale su. Idan ma'abota ilimin gini suna bayanin su, ƙyale su ake yi. Masana ilimin gyaran mota ƙyale su ake yi. To wanda ifi kowa tsada ne a halitta, shi kowa zai iya faɗa komai a kansa, zantukansa sai ya zama kowa zai iya magana, maganarsa kowa zai iya bayani, janabinsa da alƙadarin mukaminsa. Yanzu iya hadisin nan da manzan Allah ya ce ana akramu walad Adama ala rabbi, kai ka iya dosarsa da wata magana yanzu in kana da hankali? Shi kansa al'imamu Suyuɗi, ka ji abin da ya faɗa lokacin da aka zo kan maganar iyayen manzan Allah. Ce wa min ajibin ma tarahu fa'alami min ad-da'ifi fi sahihi Muslimi. Wannan hadisi na sahihu Muslim, a sahihu Muslim da nushar kofin Allah zai cukuikuye kai idan na ka a jahannama. Ce ai anan na gani, to wannan Qur'ani ne? Ba Qur'ani bane. Fanni ne wanda ƙarƙarin magana ce ake zannin yin subutu ne. To da ka yi salati da yawa, ranka ya samu safa'i da sanin manzan Allah, da in an ce kai ka faɗi haka ma ba za ka iya ba. Ko a zamanance akwai abubuwan da wani ma'abocin martaba ne, akwai abin da ko mahaukaci ya san wannan abin bai dace da wancan da wannan martabar ba. Ka gani? To saboda haka lallai ya kamata mutane su kiyayi kansu, su kiyayi kansu. Wani bawan Allah ya gaya min, ya ce da yake yana ɗan taɓin kai haka, Ce malam, na gamu da tashin hankali. Me ka gamu da shi? Ya ce kawai hauka na ijani kurin na je ƙofa kudu na cewa ayo mun sallama da sarki. Sai suka kama ni suka shigar da ni, suka ɗauko ƙusa suka kafa mun a kaina. Ke kaga gurin nan ya loɓe, Allah ne ya raya ni. Ce yanzu na jin ce a yi mun sallama da shi. Kaga wannan martaba babu ita. Duk wanda yake raye a birnin Kano ya san mai martaba sarki ya girmi wannan ka'idar. Ya girmi ka je ka ce da Allah a yi mun sallama da shi ya fito. Ba za ka iya ba, ba kuma a yi. To kowane martaba a kiyaye martabarsa, ballantana wanda shine mahallin nazarin lahi. Kiyaye darajar shugaba. Akwai abin da ko mahaukaci ne kai ka san wannan annabi ya fi ƙarfin wannan abu. A ɗauko wasu zantuka irin na maguzawa 'yan iska a dinga nema ana dangana shi ga janabi mai tsarki. Ran da Allah i bulokin ɗin ruhin mutum shikenan, shine abin tsoron. Ya mu kiyayi wannan, a kiyayi janabin shugaba. Ahalul haƙi, ahalul lahi, wanda suka yi salati suka ƙarar da rayuwarsu. Allah yana cewa in na ga za ka yi rigima da su, wallahi fitowa zan mi yaƙi da kai. Waɗanda suka samu sirrin shugaban fa. Saboda haka lallai lallai mutane su kiyaye kansu, wallahi su kiyaye kansu. Idan ilimi ne dai ka san ai baka kai al-Imam Suyuɗi ba. Su ne manyan malamai da duniya tana lissafa su a cikin mu'jizozin manzon Allah ma. Amma ina cewa wa min ajibin ma tarahu fa'alami min ad-da'ifi fi sahihi Muslimi. Kace ai a cikin sahihi Muslim aka ruwaito cewa kaza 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 kaza. Ina mala zai yiwu ba. A janabin annabi wanda ya san shugaba ba a yin wani, ba ɓangaren manzan Allah ba ne wannan. Ba maganganun ba su yi kama da janabinsa ba ma. To saboda haka mutane su kiyaye don tsiransu, don dacewarsu, ba don komai ba. Shi ya cika ta kamala fihil husn gaiban wa mashadan. Falaisa ka dahal Mustafa inda mashhadi. To mutane su daina rawar kafa, su daina hauka. Dan adam ya sani cewa Allah ya ce an halicci dan adam mai rauni, to ka yadda da rauninka kawai, ka bi hanyar salama don ka tsira. To mu je.
حتى أخرجني بين أبوي لم يلتقيا على سفاه قط.
Har sai da Ubangiji maɗaukakin sarki ya fito da ni tsakanin iyaye na guda biyu, baina abuwayya, iyaye masu girma, wasu irin 'yan adam wanda baka taba ganin masu sa'a a duniya da arziki irinsu ba. Allah ya ce na zaɓe ki ke Sayyida Amina, ke nake so ki zo da zatin Annabi Muhammadu. Da Allah malam, wannan wace irin manzila ce? Sai dai don kawai Allah ya nufi cewa ya raba duniyan nan biyu, haka a rabon take. Ko ka lulluɓa da wata rigar, in ya ce mutum shaƙiyi ne, ɗan wuta ne, haka zai zama. Nan kana sallah kana ka raina shugaba, ka halaka. Billahi lazi sallan nan ba ta shigar da kai aljanna ba. Da ka kiyaye daraja annabi. Ce ai ga ai ni a karatu na gani, to waɗanda suka fi ka sun ce wannan ba karatu ba ne. Eh, ka yadda shi wannan karatun. Saboda haka mutane suna taya wa kansu rigingimu da tashe-tashen hankula iri-iri. Allah mun tuba. Allah ka lamunce mana hidimar shugaba, ka lamunce mana ganin girman annabi, ka sa zuciyarmu ta samu haskensa, ta sami imani da shi, musallama masa. Shi ne wasu ɗaukowa wasu ɗatul halki ilal hallaki. Kana jin shauɗan Abdullahi ɗan Fodiyo abin da yake cewa kenan, wasiɗatul halki ilal hallaki, shine wasiɗa bayi zuwa ga Allah. Amma mutane wai ba hankali, ba kunya, ba imani. Ke a karanto wata magana bayan ƙagarta aka yi, wannan ba hadisi ba ne, a ce A ce ga iyayen manzan Allah a faɗi bakan magana a kansu. Ai wanda yake sallah ma ba ka gaya mar haka ba. Wanda yake sallah musulmi, kwamin musulmi ma ba za ka gaya mar haka. To shi dai shugabanmu wanda ya fi kowa gaskiya ga abin da ya faɗa. Ce ina cikin Adamu sanda aka saukar da shi isa mu sauka lafiya fa shugaban abin da fa yake so ya nuna ma kenan. Tabbatarsa duniyar ta samu albarka. Ina cikin Nuhu aka yi masa izinin kera jirgi, inda baya cikinsa jirgin nan ba zai keru ba. Ina cikin Ibrahimu aka wurga shi wuta, ya shiga lami lafiya, aka ce ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Yace to fa daga wannan misalin da na baku, yace to haka ici gaba da tafiya tsakanin manyan rijalu da tsarkakan mazaje da tsarkakan mahaifu na mataye tsarkaka. To mutum ya karo da shi, ya yi karo da abin da ba zai iya ba. Allah ka ba mu albarka annabi. Shehi Allah ya saka masa da alkhairi, Allah jaddada masa rahama, Allah ya ba mu albarkan manzan Allah. Khalifa Allah ya taimaka masa, Allah ya ƙara masa luɗufi, Allah ya ƙara masa lafiya. Duka iyayenmu da ba su da lafiya, ya Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba wa iyayenmu lafiya. So a yi addu'a, mahaifiyata tana kwance a shimfiɗa jiya, Allah ya ba ta lafiya, Allah ya ba ta luɗufi, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam.